Abu ne mawuyaci da ke ɗaukan dogon lokaci kafin samun ɗagawar darajar Naira idan aka kwatanta da yadda sauran kuɗaɗen ƙasashen waje ke haɓaka tare da bunƙasa tattalin arzikinsu ta fannoni da dama bisa yunƙurin da hukumi da kuma masana ke aiwatarwa. Lamarin da wasu al'ummu ke ganin cewa wannan baya rasa nasaba da yadda mahukuntan ƙasar nan da masu ruwa da tsaki ke yin wasarairai ko gaza taɓuka wani abin a zo a gani, saboda a cewa ba abu ne da ya shafe su kai tsaye ba.
To gaskiya dai yanzu dala ta yi mugun tashi, sauran abubuwa da za a siyo da dala nan ake siyowa, kuma sannan ita naira nan kullum kullum ƙara karya take.
Gaskiya abin sai dai du'a'i, yanayin yadda harkar nan take a yanayin rayuwa a yanzu, a ce dala ta tashi, naira za ta kare. Kaga harkar sufuri da kayan rayuwa dole zai samu tsada. Talakan Najeriya shine a cikin.
Sardauna Yaro ‘'yan liman guda ne cikin masu hada-hadar canjin kudade a nan Najeriya, ya kuma yi mana tsokaci kan halin da ake ciki game da cinikayyar hada-hadar a halin yanzu, inda ya ce matsalar hada-hadar cinikayyar kuɗaɗen ƙasashen waje na faruwa ne sakamakon almundahanar da ta dabebe harkar.
Dalolin ba su isa inda ya kamata su isa ba, ana tauye su. Su ai masu tauyewar ido zai sa a kan CBN da sauran bankuna, sauran duk 'yan kallo ne. Wayannan waje kawai in ya gyara su waje abu ya
Daga ɓangaren masana tattalin arziki irin su Dr. Ibrahim Muhammad Adam na Jami'ar Tarayya da ke Dutse, bayyana wasu dalilai waɗanda ke janyo faɗuwar darajar takardun kuɗaɗen na Naira a tsakanin kuɗaɗen ƙasashen waje.
Idan yawanci kayan da kake amfani da shi kana canja dala ne domin ka siyo su importation naka, to tabbas darajar kuɗin ƙasar ka, wato naira, zai ci gaba da faɗuwa a kan sauran ƙasashe.
Haka kuma mun ƙara zantawa da Dr. Bello Abba, shi ma daga Jami'ar Tarayyar da ke Dutse, inda ya ce matuƙar ana so a kawo ƙarshen wannan matsala sai mahukunta sun ɗauki mabambantan matakan da suka dace, musamman wajen bujiro da hanyoyin samun kuɗaɗen shiga da kuma gayyato masu zuba jari.
Ba zai yi gwamnati ta raja'a akan abu ɗaya shine za a dinga samun kuɗin shiga ba. Ya kamata a ce a yi ƙoƙarin dawo da wutar lantarki domin manyan kamfanoni su kafu domin su dinga sayan kayan abincin gona su riɗe su a fitar da su waje.
Batun tashin farashin dalar na zuwa ne a gabar da farashin man fetirin shi ma ya tashin goron zaɓe daga naira 539 zuwa 617. Al'amarin da ke ci gaba da ƙara jefa rayuwar al'umma cikin halin ni'yasu ko kuma ƙaƙa na kayi.